Daga gidan uwar.
Gaskiya ne baba, ya kamata a auna ki domin mun ga kamar ba ki da lafiya.
Ba ni da lafiya. Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kin
Wayannan yaran, wai wannan musibar da wace ta zo ne, wace za ta
Tsaya mana. Kun san idan sofo ya tsufa, hankalin su, kwakwalwarsu yana dawa na shekara.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ta yi sallama da ni. Ke in naɗa gammo in tawo masifar.
To fita.
In fita in je ina?
Fita.
In fita in je ina? In kin ga na fita daga nan sai dai wajen hukuma za ni ta raba ni da ku. Ai wallahi. Wajen kai.
Shikenan.
Shikenan.
Me yake faruwa ne?
Haka kawai ta zo ta shigo tana masifa, tana bala'i, sai ta
Mana magana.
Na ji daɗin ganin ki.
Wallahi haba don
Ki tambaye su.
A Hajiya, kai ku kusanta ba ne?
Ba za ku sani ba.
Makociya gidan nan ce ai. Tana da mara lafiya ne, shi yasa ba ta son ku, kuma ta zo ta kama ku kuma ni
Ai ba ta shigo bayani ba.
Amma dai na yi sallama ko na ce salamu alaikum, salamu alaikum, ina mutanen gida. To ai sai mu da bayani.
Ku mana shiru dan Allah. Ku mana shiru dan Allah. Hajiya, da Allah. Ba ma maganar hukuma ba, za a sako maganar hukuma ba wallahi in Allah ya.
Waya nake jin hayaniya ne tun daga ƙofar gida?
Ke kya faɗa.
Ya nake jin hayaniya ne?
San tolo da Allah, Hajiya ce, wani abu ne dan faru.
Me ya faru?
Gidan haka yi zama?
Hajiya.
Haka gidan ya zama?
A'a Hajiya, ba sai an tona ba, da Allah ki. Ya haƙuri dan Allah Hajiya, ba na son.
Ni dai wannan duk ba shi ba ne matsala ta.
To,
Ni maganar rabancin ga ina jin shi ya kawo ni, shi ne matsala ta.
Shi ya
Ni wannan haya haya ba na so. Ai! Shi ne magana.
Ni wannan.
Likita, ki zo ki auna.
Kai, ka ƙare nan dole ne ya auna ka.
A'a Hajiya.
Kai.
Hajiya.
Kai. Ka saurare ni.
Hajiya.
Kai.
Mutuwa ma idan ta zo mata.
Kai, ka saurare ni.
Mutuwa ce ta zo fa yanzu ni fa sai ta daga.
Kai, billahi da bi baka isa ba. Wallahi baka isa ba.
Na yi.
Ka je can ka gaya wala kini zamanin dama haka aka turo ka ka zo ka yi a duniya.
Ni ne waya maganar rabancin gari. Ga shi ga shi. Hajiya
Ciyama, salamu alaikum. Da Allah gidan ku.
Ga shi ne ma.
Salamu alaikum ciyama.
Kai, bari in je wajen ƴan sanda. Idan ba sai na je kotu wa'annan duk an kai su gidan Gidan gyaran hali
Ko me? Ko me?
Kun shiru gaba ɗayan ku.
Haba maman mu, maman mu maganin kukan mu. In ba ke ina za mu daraja.
Hajiya.
Hajiya ne wa kaji. Allah ba yarinya.
Saboda Allah da Annabi, wannan ne ya basira ne wani roƙa Allah da gobe. Kuma zuwa daga mana hankali ranar biki na.
Dan Allah da ba a yi haka ba wannan ta ruɗe mana. Ai bikin naka ma ba za mu je ba.
Ba za mu.
Tabbas ma tana ambata kotu. Wai kotu ya lafiya kura bare ta yi hauka.
Yanzu dai ka raba, Allah
Na raba. Biki zan yi. Na baƙin ciki sai Eh?
Za mu je mu girgije.
A'a, to kuma ciyaman dan fa kai ne ma fa. Wallahi ciyaman dan kai ne shi yasa. Ku shiga ciki, ku shiga ciki, a ji a yi mun wanka, an ji a zo a girki a ɗau magana. Mu ba ma cewa no, sai dai mu ce yes. Dan fa kai ne fa ciyaman.
Wannan wani irin gida ne? Wannan fa shi ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Kana fitar kana sai dai wajen hukuma za a yi.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ne iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu. Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiya ce kawai.
Wannan matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan.
Wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katitan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Sunana Abdallah bin Hassan, wato Harisu daɗin kowa. Yaron oga a bashi, ko kuma in ce yaron oga goga, ko kuma in ce almajirin malam na ta'ala. To yau dai muna gidan hada-hada. Wato ko sabon wani series ne da muke gabatar muku ma zan ce a YouTube channel, a tashar mu mai suna Gidan Hada-Hada. Don haka gobe Asabar za mu saki episode 9, kashi na 9 kenan. Don haka kowa ya zo ya ga yadda ake hada-hada a gidan hada-hada. Don haka duk mai waya, in dai kana da waya, to mu haɗu da kai a YouTube channel a kuma tashar mu mai suna Gidan Hada-Hada. Don haka masoyana ga baki ɗaya na duniya, na gabas da arewa, kudu da yamma, da ƴan uwa da abokan arziki, kowa da kowa, ban ɗaukewa kowa ba. Mu kasance a tashar Gidan Hada-Hada, kallo kyauta ne ba tare da ka biya ba. Kawai kai dai in ka zo ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Yadda da zarar ko da sati ya zagayo wani abu ya ɗauke ma hankali, za mu sanar da kai cewa mun ɗora sabon ci gaban shirinmu na Gidan Hada-Hada. Suna gode masu.